Masu kallon mu da bibiyar mu a wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda a kowane lokaci muke tattaunawa tare da masana al'amuran wasanni a ɓangaren wasannin da za mu tattauna a kai. To a wannan makon, ko in ce a wannan karo a cikin wannan shirin, za mu tattauna ne akan gasar sukuwar dawaki. Wadda idan aka ce sukuwar dawaki, mahaya da mamallaka da masupota da kowa yana son ya ji wani hali ake ciki a ɓangaren gasar sukuwar dawaki a wannan lokacin a Najeriya da kuma ƙasashen nahiyar Afirka. Wanda kuma a cikin wannan shirin a wannan makon kai tsaye muna tare da garkuwar sukuwar Afirka, wato na yankin Afirka maso yamma, Usman Bala Ɗan Mako, wanda aka fi sani da Usman Bagiyo, wanda yake shine garkuwar sukuwar dawaki na yankin Afirka maso yamma. Garkuwa, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Alhaji Suleiman Gidan Dare, barka, kuma ina godiya da wannan dama da aka bani.
To madalla garkuwa, ga mu an dawo, ko in ce ana shirye-shiryen fara kakar wasanni ta bana a ɓangaren gasannin sukuwar dawaki, wanda al'adance a duk shekara akwai kamfani ɗaya tilo na wato Premier Horse Racing, wanda a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Salim Sani Buhari, wanda su shine shugaban wannan kamfanin, wanda a duk shekara suna shirya wasannin sukuwar dawaki wanda aka yi na season. Kaso kan bari mu soma da wannan ɓangaren. Wani hali ake ciki a ɓangaren gasar sukuwar dawaki ta wannan kamfanin da ake yi?
To alhamdulillah Suleiman, kamar da kai bayani ka gabatar da kamfani na Premier ƙarƙashin jagorancin wato chairman Alhaji Salim Sani Buhari, haɗi da director Alhaji Mansur Ahmad Sarkin Arewan Daura, da kuma sa hannu wato Sakatare Alhaji Awalu Kaduna. Insha Allah babban kamfanin Premier ba zai ƙasa ga gwiwa ba dangane da inganta wasanni ne wato Najeriya da kuma wayannan ƙasashe, kamar yadda kai bayanin cewa kuma kamfani na farko a wayannan ƙasashe namu. Kuma insha Allah tuni ma kwana 4 da suka gabata kamfani ya hidda kalanda na wasannin da zai buga domin ƙara inganta su kuwa tsakanin Najeriya da kuma wayannan ƙasashe. To idan muka yi amfani da wasa ta farko, kamfanin zai wasa a Kaduna, bayan nan kuma zai yi tattaki zuwa jihar Kano, baya ga haka nan kuma zai yi a jihar Katsina, bayan nan kuma akwai kataɓariyar babban filin sukuwa wanda shi chairman na kamfanin Premier wato Alhaji Salim Sani Buhari ya yi a babban birnin tarayya da ke Abuja, inda muke so mu yi da wannan dama domin ƙaddamar da wannan hilin. Ina mai shaida ma hili na wanda gaba ɗaya irin lahiyar Afirka babu iri ne, kasancewa duba da yanayi da yadda an kai tsari ne da kasan filin sukuwa na Turai. Kuma insha Allah za mu yi wannan wasan insha Allah July a babban birnin tarayya da ke Abuja domin ƙara inganta wasanni na kamfanin Premier.
To kafin mu kai can garkuwa, duk da yake na ga ka wuce zunzurutu, za mu ce gaba ɗaya a muka je ga har wasannin da za a yi. Da yake kowace shekara ana fitar da tsarin wasannin sukuwar da za a yi. A wannan shekarar sukuwar bana tana da bambanci da sauran sukuwoyin da aka saba yi, ko kuma dai yadda aka saba ne aka za a yi waɗannan, wanda yake idan ka kula a jamhuriyar Nijar ana biya da kalar kuɗaɗen su na saifa, a wannan a Najeriya ana biya da kuɗaɗen naira, a wasu ƙasashe ana biya da dola, wasu kuma da euro. Wani akwai wasu sabbin sauye-sauye da wannan wato kamfani ya kawo a ɓangaren gasar su?
A Suleiman, kamar da kai bayani, shi kamfanin Premier koyaushe da wani sabon tsari da sanhori shi kawo don ceto su kuwa duba da yanayi da mahaya da yaran dawakai da sauran masu yi masu kuwa hidima su yi dogaro ga ita. Insha Allah ina mai tabbata ma yanzu duk in za mu buɗe season, za mu buɗe shi Zandar ƙarƙashin jagorancin president na PENISEC wato Minister Allah Sa'idu Hashimu. Insha Allah nan za a biya da sefa, kuma ina mai tabbata ma wasa ta za a yi a Zandar wadda ba a taɓa yin ta ba a jamhuriyar Nijar, wanda ma ononi da sauran ƙasashe suna miƙa jinjina ta musamman ga shi Minister Sa'idu Hashimu na irin yadda ƙasashenmu suke cikin wani mawuyacin hali, amma gashi ya inganta su kuwa ya ɗaga darajar farashi kuma ya kawo sabbin tsare-tsare da kuma kawo training akan mahaya. To bayan nan kamar da kai bayanin cewa wasu na biya da dollars, wasu kuma na biya da abin ga, to mu Najeriya dai sanin kowa na muna biya da naira, amma su ko da za mu yi Abuja to sai dai a yi hankuri a biyo mu July, saboda su kuwa ta za mu yi wadda ba mu taɓa yin irin ta ba. Akwai sabbin tsare-tsare da wasu ci gaba da kuma ƙara ceto su kuwa wasu abubuwa ba mu son mu riga malam shiga masallaci, saboda wani tsari na wanda za a kawo wanda aka cewa ƙarshen gudu ƙure ɗaki. Insha Allah a Abuja na kuma masu bibiyar mu za su tabbatar July in nan maganar da garkuwa ya faɗi haka nan ta insha Allah in Allah kai wa birnin tarayya to za a ga abin da zai faru insha Allah.
To da yake sukuwar akwai ƙasashe da dama da suke halara, wannan da za a yi ta buɗe wannan Katafaren hilin da shi Salim Sani Buhari ya yi. Kamar yadda aka saba ne za a gayyaci sauran ƙasashe su ma domin su zo a fafata da su?
Eh Suleiman, international ta za a yi, ai su kuwa ta ji da gani za a yi.
Ƙasa da ƙasa kenan.
Ƙasa da ƙasa. Muna son kowa ya sauka wurin nan, saboda kowace ƙasa muna son doki ya wakilce ta a yi wasa wadda ba a taɓa gani ba. Kuma ina mai tabbata ma shi chairman na kamfanin Premier, Alhaji Salim Sani Buhari, ya yi amfani da birnin tarayya ya gina wannan hilin saboda ɗebe ma'aikata kewa. Irin weekend suna da damar su je da su da ɗiyansu su ga yadda aka wasanni, an samu wurin zuwa. Kuma ba ma wai su kwaɗe ba, har da makaranta an buɗe ta training in jockeys. Babban ma'aikaci kana da damar ka ɗan sa yaron ka nan yana ɗan zuwa yana ɗan koyo har shi samu ba dai yaro ya ɗan zan busy irin haka nan. Shi na ɗaya daga cikin tsarin da shi chairman ya na kai wannan babban filin sukuwa a birnin tarayya insha Allah.
Wannan hili kayan maganar cewa babu irin shi a wannan yankin namu. Kamar wasu abubuwa ne aka yi a ciki, ko kuma wasu ƙayatarsuwa ne, ko kuma wani yanayin girma ne?
Ina mai tabbata ma da girma da tsarin tarbin ne da irin yadda an kai, sai kuma da location inda ya samu, gani zai kurji insha Allah July mutane sun gani. Da yake ni gaskiya na ga hilin.
Akwai shahararren hili na ƙasa da ƙasa wanda yake Durbawa a jihar Sokoto, wanda hili na wanda da aka ana magana hilayen da ake sukuwa, wannan hilin yana cikin shahararren hilaye wanda kaga har gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki nauyin gyara shi, wanda kuma za a ci gaba da fafata wasanni.
Suleiman, hilin Durbawa namu na, amma kamar yadda na faɗa ma, gwamnati in za ta yi abu tana abin da an nata. Haka mutum wanda individual in ya tiye nashi, wanda kuma shi aiki ne na ya yawo inda aka yi wasanni na Turai, don kuwa kai ya yi su experience in yadda zai yi wannan abin. Wanga hili ana iya ba dan kwangila, shi zai tsaya ya tsara da sauran shi, ko wanga shi na adda kuɗi ne, kuma shi ya zaɓi wuri, kuma shi na aka yi ne. Amma ina mai tabbata ma insha Allah July, ni ga da na ga hilin nan, July in mutane sun kate an haga wannan hilin, ina mai tabbata ma sai an jinjina ma shi chairman na kamfanin Premier.
Eh, Salim Sani Buhari kenan.
Eh.
To bari mu dawo ɓangaren dawakai a wannan lokacin wanda a damana, lokutan damana ba a fafata wasan sukuwar dawaki. Wa'insu magoya baya waɗanda ba su san dalilin da yasa ba a yi wannan wasanni ba a lokacin damana, lokacin da ake ruwan sama. Wa'insu muna shan tambayoyi me yasa ba a sukuwa a lokacin damana, wanda wa'insu ba su sani ba. Babawo, ko in ce Bagiyo, menene dalilin da yasa ba a sukuwa a lokutan da ake damana?
To Suleiman, duba da yanayi, kaga in mun ka buɗe season November ko December, dawakai za su ta ɗauki ba daɗi da zagaye da sada zumunci da unhwani da ƙarfin jikinsu da gumi, aƙalla sai an kai har August. Kaga shi rai hutu ya kaso. Shi na ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ɗan ɗauke musu wannan. Baya ga haka nan, lokacin ruwa akwai sanyi, doki na iya darjewa, wato yana yin sanyi. Kuma akasari ga damana an yi so in ana ba da ɗanyen haki to doki a rufe, saboda ɗanyen haki bai gudu. Lokacin da duka ka ba da ɗanyen nan, to ya zama dole ka rufe dokin ka kimanin wata 3 zuwa 4, kuma ka samu man shanu ka shafa mai, saboda in akwai wata cuta ga jiki ne zai bayyana ma kamin a buɗe season, sai ka yi ƙoƙari ka yi wannan gyara. Baya ga haka nan kuma ana amfani da tafarnuwa da man shanu a saɓe a tusa mai domin shi ƙara yin domin shi wanke ciki ne. Ya zama dole ga duk mai doki, duk wannan daga buƙatar samun nasara in an rufe season, ya shi tsaye tsayin daka ya jajirce ga dawakai ne domin ganin cewa sun samu ɗanya sosai, an sha musu man shanu da tushe da wasu allurai masu sa kuzari da kula da ƙohoto, saboda lokacin ƙohoto na yin taushi. Akwai dabarun da aka yi, ruwan bagaruwa da alif, ana ɗan yi ana dafa wannan ƙohoton don a samu shi ƙarfi. Da kuma shina ɗaya daga cikin abin da annan nasu ɗan huta, irin kaga za mu yi bamu Burkina, babu Niger, babu Najeriya, duk da su ƙasashe.
aka yi. Ƙasashe za a yi zuwa
Kuma ka san abinka da jiki da jini, kuma dabba yau ɗan ƙwallo shi in bai lafiya ce ma yau kaina na ciwo ko kuma ƙawata na ciwo, to shi dabba na sauƙi. Abin da ya mutane wa masana na in sun diba suna ɗan gano akwai matsala, to shi ka sa a ɗan tsare su 'yan watannin su ma su ɗan samu hutu.
Eh, to bari mu dawo ɓangaren dawakai, wanda a baya-baya ana ganin dawakai waɗanda suke fafatawa, wanda a jihar Sokoto, jihar Kebbi suna daga cikin jihohi, da kuma Neja, wanda Yawuri za mu ce ita duka dai da take a can duka a jihar ce. A baya-bayan nan ana ganin suna da shahararrun dawakai, su ma mutanen jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chad duka suna fafatawa. A wannan lokacin in muka rawa ɓangaren dawakai, a iya da muka sani ne shahararru, ko kuma an ƙara samun wayansu yanzu waɗanda?
Ai Suleiman, season duk sai an samu sabbin dawakai. Season duk da ka sani aka buɗewa, sai ka iske akwai sabbi da an ka samu. Kuma wanga season yana ɗaya daga cikin season ɗin ma ononi sun ka ba da haɗin kai sun ka so dawaki sabbi tsagera. Ina mai shaida ma akwai dawakai sosai.
Akwai dokai sosai, kowace jiha tana dokai, ba a iya gane wani zai wakana sai an gami. Saboda gaskiya alhamdulillahi wallahi sukuwa ta samu ci gaba, kuma mun daɗe ba mu yi wasanni masu shawa ba waɗanda an kai nace irin season da ya gabata. Saboda an yi babu gardama, mun samu sa'a, babu inda doki ya faɗi, babu inda joki ya jimu, babu wani zama wanda steward sun kai na a zauna na an samu a'a. Duk inda mun kai wasannin mu tsakanin Najeriya da Nijar lahiya lau muka yin su, babu waɗa ko magana mara daɗi, a'a, mun tafi cinciya matsalar minki ɗaya. Kuma kamar da bayan da kai Suleiman, na ɗaya mantuwa na tuya na mance da albasa, duba da yanayi mun haɗi kalanda ta kamfanin Firimi, amma ba mu yi maganar jihar Kebbi da jihar Sokoto ba. Waɗanda cibiyoyi na sukuwa an riga an san cewa waɗanda su bai yiwuwa a rufe season ba su yi sukuwa ba. Shi yasa da kamfanin Premier ya suwa sai ya cire Sokoto, ya cire Kebbi, saboda ko da cikin watannin da Premier ta yi da kalanda na sun kaje cewa a ai gwamnatin jihar nan ta buƙaci sukuwa wannan watan. Dama ita Premier cin gashin kanta take, zaman kanta take, tana dama ta ɗage wannan sukuwa jihar Sokoto ta ko jihar Kebbi. Lokacin da ta sai ta sake sa wannan sukuwa. Kamar da kamfanin Premier kamfani na mai cin gashin kai ne, mai zaman kai ne, kuma kamfani na wanda ya yi dogaro ga kai ne. Ba kamfani na ba wanda zai na shiru takarda zuwa ga wani ma'aikata ko kuma wata kamfani na MTN ko Glo na bai wani tallafi. A'a, kamfani na wanda yau in ya yadda program Kaduna za a ci naira miliyan 50, to ranar nan zai cire miliyan 50 in ya sa ga account ɗin Premier. Ras sakatare yau in za a yi ya san miliyan 13 za a ci yau. Zuwa ɗaya zai ciro miliyan 13 ya sa cash ga envelope.
ya ba su
Su ko kamfanin Premier ba su kwata ba ta daga da envelope da baya ka dawo ko sai ka ta gida a tura ma. A'a, na ana yi duk da an shiga matsalar cashless lokacin nan. Har mamaki aka ina kamfani ka samu cash.
Cash an kare.
Ana gamawa ana miƙa ma kuɗin ka ƙasa ka taika.
Da gamawa za a
gama. Don haka kamar yadda muka faɗa ma magoya bayan mu da kuma masu ra'ayi da mu da masu shiri da tsaki da waɗanda suka yarda sa kamfani ko yanzu kamfanin Premier na sanar da su insha Allah ba zai kasa ga gwiwa ba duk abin da ya so haka na musamman ina son ɗaya wani sharhi akan sukuwar da aka yi ta Kano. Duba da yanayi ni ina gida sai an ga turoyin program mai ɗauke da naira miliyan 50 da motoci guda 5. Na ɗan daɗe ban tura program ina saboda program international na kuma da mun tura abu an riga an san hukumance na. Na ta ɗan tambaba miliyan 50 da mota 5. Na ta tambaba wai zai yiwu. Sai na kira ni ce to ga ni zan tura program an tura ni ce to kuma babu wani gyara. An ka ce a abin da aka son ka sani garkuwa su wannan ta taho gab ga azumi. Kamfanin Premier ya amfani da watan nan da an gama azumi za a shiga, shi yasa kamfani ya saka kuɗaɗɗaki saboda yaran da kai da mahaya su samu abin da za su yi baya da shi. To nan gaskiya muna miƙa yanzu kamfanin Premier, kamfani na wanda duk ga ya abu to gaskiya da dalili ya baya ga haka nan mun ga an ce kuma za a ce Daura.
an lisa yana
Ita kuma sai an ce an sami miliyan 8, miliyan 48 da mota guda 5 da ba kuma an ƙara mota guda. Yace ah to ita kuma ga an ja wacce ta azumi ta sai an ce a ita ma waga da an gama ta sai laya. Shi ma kamfani ya ƙara kuɗin gana don mutane dai mahaya da yaran da kai daga wahala da helamomi su samu abin da za su umarna da shi, an yi shi na kamar fi sabilillahi.
kowa ya
To gaskiya annan kamar da ya zama kamfani na farko tilo a yankin a waɗannan ƙasashe namu, gaskiya kamfani na mai aiki da hikima da nahawu, kuma kamfani na farko wanda ya ware tattaki zuwa jamhuriyar Nijar ya sa wasanni duk don haɗa danƙon zumunci. Yasa kaga da mu da mutanen jamhuriyar Nijar muna taya uwa guda uba guda, duk abin da ya taɓa Nijar mu 'yan Najeriya ya taɓa mu, duk abin da ya taɓa 'yan Najeriya ya taɓa 'yan Nijar. Bayan haka nan ina son ɗan ƙara ma sharhi Suleiman akan kamfanin Premier. Kamfanin Premier ko da to ya iske sukuwa ta da ƙasa warwas. Duba da yanayi ma in an kai sukuwa na ɗaya zai ci 100,000, na biyu 70,000, na uku 50,000. Kamfanin Premier ya ce kai in muka diba ona zai so doki miliyan 10, miliyan 8, miliyan 15, a biya yaron doki, a sai abinci ami, kuma a tai sukuwa a ɗauki mota, a ce kuma kai 100,000 za ka ci, ya ce a'a ana biyan na ɗaya da na biyu da na uku. Kamfanin Premier ce za a biyan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har na biyar. Bayan nan akwai har inda na ɗaya na ya ce miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5. Duk kamfanin Premier shi ya fara kawo waɗanga tsari wanda ma sai dan ka ɗan fara kokonto a to ai wani ka bada kuɗin nan shi amma inda kai ne da mun kai shiri da shi yace babu mutum guda wanda ya ɗauki naira ya bashi ya kuma akwai shi magana kuma shi ya dogaro da kai ne, shi ka sukuwa da kai ne. Shi yasa in ya ga dama ya sawa gajiya, ya ga dama ya sawa gajiya, jihar da adda daka da shi in ta ce Allah tana son a daga za su yi sai ya daga. Ba kamfani na ba wanda wai kila an na mutane, a'a, mutum guda na cewa shi ga jagoranci abi ne kuma shi na ka ra'ayinta inda mun ga sa dan su kuwana da ya tashi ya hisuwa kamar da na ɗauko kuɗin cire su ɗaya ka sa kamfani. To gaskiya muna jinjina ga Premier wanda kuma yanzu gashi taska ce ta haska ga idanun duniya sosai, da kaga ɗan sukuwa insha Allah yana cikin kamfanin Premier.
Saboda ko babu komi, dokin ka ko na bai yayi, ka san kana sauna abu. Gaskiya ka ji ci gaban da muka.
Eh, to akwai abu guda wanda kamfanin Premier ba mu cika ganin kamfanin Premier ya shirya wasa a madadin wani ba, kamar yadda ake ganin akwai Top Club Federation, zamu iya cewa hukumar shirya wasannin sukuwa ta ƙasa, TCM.
Northern Top Club
Ana ganin tana shirya wasanni wanda a baya baya an ga ta shirya ma mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku bikin cikar shekara 10 wancan lokacin, wanda aka yi sukuwa, ita ma aka lashe wajen mota shida ko bakwai, aka ci makudan kuɗaɗe, wadda wannan sukuwar an ga mutane, mai girma gwamna da kuma mai shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa wancan lokacin da kuma su manya-manyan mutane wanda suka zo. A kamfanin Premier ba a ga shi ka shirya ire-iren waɗannan a madadin waɗansu karrama wasu mutane, wasu manyan-manyan mutane da muke da su a wannan ƙasa.
Eh Suleiman, kaga wannan su wanda kawai ita mai alfarma Sarkin Musulmi, alhamdulillah, gaskiya mun mika jinjina ta musamman ga ononi da kuma ita kanta jihar Sokoto da ononi na jihar Sokoto waɗanda sun ka jajirce wurin ganin cewa an yi wannan wasa. To kamar da yi magana, shi kamfanin Premier in ya hidda wasa, zaka iske trophies inda duk za a yi yana isa nan za a ci kohin shugaban ƙasa, nan za a ci gwamnan jihar nan, za a ci kofi na gwamnan jihar nan, sannan za a ci kofi na mai alfarma Sarkin Musulmi, za a ci na sarkin garin. To shi na kamfanin Premier kai. Kamfanin Premier shi kalanda ɗaya ka hisuwa. Amma in hidda kalanda, duk garin da za a yi, za ka iske cewa za a ci kohin shugaban ƙasa, za a ci na gwamnan jihar nan, za a ci na sarkin garin nan, mai alfarma Sarkin Musulmi uba na kowa, za ka iske an sa kohi ne. Sannan ana iya dibin ɗaya wani wanda ka yi masu kuwa hidima ko kai ɗaya, sai a ce za a ci kofin Suleiman Gidan Dare. To shi ita aka da wannan kamfanin kai ko da yaushe yana so ya nuna wa mutane a zama cinciya maɗarin ki ɗaya. Kuma kamfanin ma shi kai ne za ka ga ciya wata ranar da kai ne shi na ya ɗauka sa sunan wani sarki ko wani gwamna ko wani shugaba ko wani dai hakan ga, don dai a wayar da kan mutane, kamar irin da Sardauna ya azamu bisa ga tafarki tun 1960, kamar da sarauniya a Queen Elizabeth ta ba shawarar da zai haɗa kan yankin 'yan arewacin Najeriya. Dan na bace shi aza kohi na azurfa domin haɗa kai na 'yan arewa. In ka kula da wuri, ko taro aka yi, mutane ba su don shakku ana iya ai haɗa. Amma sanin sanin cikin wasa ta tseren dawakai da sauransu, sai kaga an ka jawo hankalin mutane. To har yanzu kamfanin Premier bisa ga irin wannan turba yake ta nuna wa mutane an riga an zama abu guda. Insha Allah.
To bari mu dawo ɓangaren dawakai. Bagiyo, a wannan lokacin waɗanne dawakai ne ake kallo, ko in ce waɗanne dawakai ne al'umma suka fi so su gani a cikin hili, wanda kai kana gabatar su kake commentator, kai kana commentary ne. Kai ma commentary ne a naka, wanda idan kana commentary, wani duk waɗanne dawakai ne idan ka gane su sun an sake su ka kai hijin daɗin kai ma ka ji kana kiransu?
Kaga Suleiman, kamar da kai magana ga, kaga muna da dawakin Sudan, muna da Talo, muna da Niger Bred, muna da arewa jamhuriyar Nijar, muna da arewa Najeriya. To ka san gudu shi ya danganta da ya lahiyar wanga jinsi yake. Zaka iske wani karo dawakin Sudan an hiso su ko su don sun yi dawakai manya masu shawa. Za ka ga wani karo an hiso a gana Jabir sun ƙwace. Za ka ga wani karo an hiso dawakin jamhuriyar Nijar su game. Amma bari mu koma ga tafarki na 'yan kallo. 'Yan kallo sun yi son su ga sukuwan namba 12. Sukuwan namba 12 kuma akasari an sa sukuwan dawakin arewa jamhuriyar Nijar. In an ga ce maka za a yi 12 ta arewa jamhuriyar Nijar, to da an buge Sudan talo, shi sa ga an ta ƙarshe. An kai ta ƙarshe don ana ƙarewa da ita, to hili ya tashi. Sannan sukuwa ta wadda kamin a buge ta kowa ga wani buga kai.
Kowa.
Amma a yi sukuwa shan koko a ƙare ta a cika da nisa Sudan da talo. Amma sukuwa mai ɗauka hankalin mutane ita arewa jamhuriyar Nijar 12.
12.
Saboda akasari gaskiya da kanmu irin talo da Sudan da Najeriya za ka iske goma goma na. Arewar Najeriya ma akasari 10, amma 12 za ka mutanen Nijar ma ko namba 10 an sarakin su ce a suna roƙon a kai su 12 don su yan open su 12 suka yi. Su kuwa ta ita wadda kamin ma a yi ta sai an yi ta gana, za ka ga akwai su kuwa talo da mito an ƙyale ta, an yi mai da hankali gare ta. Gaskiya tana ɗaya daga cikin su kuwa mai ɗaukan hankalin
To kai gabatar suwa kake kai ɓangaren dawakai, waɗanda idan kana gabatar za ka ce to ni an riga an yadda tuta, dawaki sun riga sun tashi. Na san da an ji wannan za a ce Bagiyo, za a ce ga aiki na an riga an saki. Wani doki, ko kuma in ce idan muka rawa ɓangaren yadda kuke kuna gane waɗannan dawakai idan suka tashi nan. Ku gane wani ne wanga doki kaza na da kuma mahayin shi kaza.
Gaskiya Sule, wannan magana da kai tana da amfani sosai. Amma duk mai commentary yana fuskantar ƙalubale in an buɗe season. Duba da an kawo sabbin dawaki na ɗaya kenan. Wannan akwai barazana, amma in an ka taɓa kamin wata 2 zuwa 3, kasan dawakin nan insha Allah har a ƙare ka wuce wannan. Baya ga haka na abin da muka wani da shi, Kaga muna unhwani da rigunan mahaya. Na ɗaya, za ga wanga mahayi riga te kaza, wanga mahayi riga te kaza. Akasari ko suna nesa, in dan wahala akwai wahala. To muna amfani da rigan mahaya, kuma wani wahala kana amfani da tsuguni ne da riƙon rami ne da hannu. Akwai mahayan da ban so in zaina wasu wanda wala ni da hannayensu nika amfani. Wani kuma Tsuguni nika wanda shi, wasu kuma rigunan su.
Ka san suna.
Wani lokaci kuma kalar doki. Don akwai dokin da kasan kala ce shi ɗina, kuma akwai su da za a ƙara kasan da wani da wani da wani su ne za su ɗauka gaban nan.
Eh, ka san irin kamar
Don ko haka ko kaso su za a yi wani da wani na to.
Su Alhaji Sale kenan in mun ka
Eh, kaga wani champion daga cikin su, to haɗari ga mai commentary. Wallahi dawaki su yi kwana ba gano da aka gaba ba. Saboda haka ana biyan mu ga kawayen watsa labarai wanda nika so masu biyan mu su yi mana uzuri. Can Turai da aka yi, akwai na'urori da aka aiki da su, mutum zaune na hikima cikin AC yana biyan su yana karanta, wallahi lau. Mu ko hasashe na muka yi. To in an kai kwanan nan ba ka gano ba, rikici na don da an sa goro ba an kawo sakamako na ɗaya da na biyu, an ka cika ba ka kawo sosai, a ce to wani mai an kai wanda gaskiya ana iya samun wannan kuri, amma dai aikin mutum a bar mai abi ne. Bakin gwargwado cikin kashi 100 zaka iska mun samu kashi 90 wurin kawo sakamako wanda ko mutum na gida, alhamdulillah, in ya bi mu muna fafface su kuwa mu mata kwata hilla yadda kamar shi da ahil wanda ahili na guda. To kaji abubuwan da muka dan amfani da su wajen gano da kan yana suke.
To ɓangaren sunayen da kai waɗanda ka fi jin daɗin ka gani, ka fi jin daɗin kiran su. A doki ka san akwai, in na duba, akwai Benzema, akwai ɗan Ashana, akwai wani doki wanda na jihar Sokoto wanda ya mutu wanda ake ce masa Matawalle. Wanda a lokacin sukuwar mai alfarma sarkin musulmi, wannan dokin sai Matawalle ya baza komar shi, wanda na mainan kaɓe ne, kuma Allah ya yi nashi iko wannan dokin yanzu babu shi. Yanzu cikin dawakan da akwai, waɗanne dawaki ne ka fi jin daɗin kira idan kana commentary?
Ai Suleiman, jin daɗi guda mu su kwata muka so da ka ɗauka gaban mu jin daɗin ka. Duk sunan doki duk ya ƙare in yana baya baka faɗi ne. Da doki ya ɗau gaba, to shine an naka don shi ya ɗau gaba. Don haka shi zaka ta bayani ba hana wannan ba da a baya. In ya taso sai ka koma cewa to hari zuwa.
Eh, akwai irin su Hani, su Cita.
Duk wanda ka saurare. To yanzu ana misali waɗanda da ka tali sowa, an riga an san favori na, in an ka ji ana ta hodi ba a hode su ba. Da ka ce hari zuwa, to duk wanda ka sauraren ka zai tunanin da wakan nan da shika tunani suna a tahi. Ka aza shi ga hanyar cewa akwai matsala ta he hari zuwa, don kuwa ka zai tunanin waɗannan sunan da kan ga da ka hodi. Ya ji ka hodi guda don shi a favori. A ga waɗanda ka hodi akwai 'yan arewa cikin waɗanda ka hodi, akwai Najeriya, akwai arewa Nijar. To don kuwa haka duk inda an ka ce jinsin wannan wurin, duk yadda na so in ce Suleiman ya ɗauka ba, in kana ba aikin banza na. Tunda masu biyo mu sun wanda ɗauka ba. Amma in kai aka tunani, duk wanda ka saurare an ka ce mai hari zuwa, sai ce a ina yin Suleiman na taso. Da ya ji an haɗe sai ce to ya san akwai matsala kenan ta yi. Sannan kai da aka gaba, in ka ga wannan da ka cin ka taho kawo ma hari, ka san to akwai matsala. In kuwa haka shi sunan doki ya danganta da zaruntakar doki, doki shi ka sama kai ne suna.
To, masu kallon mu, anan za mu taka burki a wannan sashe, ko in ce a wannan kashin na farko na wannan tattaunawar da muke yi a wannan lokacin tare da Usman Bala Ɗan Maku, wanda aka fi sani da Usman Bagiyo, garkuwar sukuwar Afirka, garkuwar sukuwar dawaki na yankin Afirka maso yamma. Kuma garkuwa, fata za a ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci a cikin wannan shirin don ci gaba da kawo masu bibiyar mu halin da ake ciki a ɓangaren wannan gasar ta sukuwar dawaki.
Insha Allah.
To madalla, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu.